إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukaki mai kowa mai komai wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Asabar, muna 16 ga watan Rabiul Awwal, hijira 1440 ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 24 ga watan 11 shekara ta 2018. Muna karatun littafin Riyadu Salihin na Imamun Nawawi, sharhin Ibn Usaimin, Allah ya masa rahama, a wannan masallaci na Mu'az bin Jabal a wannan rana ta Asabar da ke Kundila. In ba a manta ba, muna cikin babin da ke bayani akan ƙana'a da kamewa da kuma tattalin arziki, ma'ana ka zama mai ƙana'a, wadata zuci kenan. Abinda Allah ya baka ka riƙa ganin akwai, ka riƙa masa godiya, ka riƙa ganinsa, ka daina kallon na sama da kai. Sannan kuma ka zama kana da afaf, shine kamewa, abinda ake addu'a, Allahumma inna nas'aluka tuqa wal afafa wal gina. Allah, muna roƙonka tsoronka, muna roƙonka afaf, shine kamewa, sannan da wadata, ka azurta mu, ka wadata mu da abin da ka ba mu na arziki. To wannan babin Imamun Nawawi da ya kulla, sannan ya ce wa liktisadu fil ma'isha, da bin tsaka tsaki a rayuwa. Duk abin da Allah ya baka, ka zama baka almubazzaranci ko baka matsa makanka, tsaka tsaki shine iktisad, shine tattalin arziki kenan. To muna za mu tashi ne hadisi na 531 a babin. Ya ce wa anhu, ma'ana wa ana Ibnu Umar kenan. An karɓo shi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qal, ya ce manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce, wa huwa alal minbar, a lokacin yana kan minbari, sahabbai suna ruwaya har irin yadda halin da annabi ke ciki ya faɗi maganar suke faɗi. A lokacin da zai faɗi wannan maganar yana kan minbari, ya ce wa zakara sadaqata, cikin abin da annabi ya faɗi magana kan sadaka, sannan wata afufa anil mas'ala, sannan yayi kuma bayani akan kamewa daga barin roƙo. A ta'affuf anil mas'ala, matsalar da ta zama ruwan dare cikin al'ummarmu, har tana nema ta zama cewa mutane ko kunya ba su ji su mai da roƙo da bara kamar sana'a. To annabi yayi bayani, bayan bayani kan sadaka, ya ce sai kuma yayi bayani akan wato roƙo, kamewa ga barin roƙo, kame kar ka roƙa in ba roƙon ya kama ba. Sai annabi ya je faɗi a wannan kan mumbarin ya ce alyadul uliya khairun min alyadis sufla, hannu na sama shine mafi ɗaukaka daga hannu na ƙasa. Walyadul ulya hiyal munfiqa, hannu ta sama ita ce mai ciyarwa, ita ce mai miƙawa. Duk sanda zaka bayar kai kake miƙawa, mai karɓa hannunsa na ƙasa, shi kuma shine yake cewa wasufla hiya safi, wato hiya sa'ila.
Hannu ta ƙasa ita ce mai roƙo. Sadda duk ka ce a baka, wanda ya je zai ɗauko ya baka, hannunsa ne a sama, naka kuma na ƙasa za ka karɓa. Kaga tun daga nan alamar kenan yanzu ya fi ka kima da daraja, kai kuma mutunci ya zube tun da ka je ka roƙa. Shine sama da kai, shi yasa annabi ya ce al-yadul ulya khairun min al-yadis sufla. Hannu ta sama ta fi alheri dan ita take bayarwa, sama da mai karɓa wacce take roƙo kenan. Wannan hadisi Bukhari da Muslim sun ittifaqi ruwayarsa. Shi imamun wato Bukhari ya fitar da shi cikin kitabu zakat, hadisi na 1429. Imam Muslim shi ma fi zakat, hadisi na 94. Sai dai Ibn Usaimin bai yi sharhin sa ba. Na'am, hadisi na gaba. Hadisin Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce man sa'ala nasa takassuran, duk wanda ke roƙon mutane saboda neman tara dukiya da yawa, ya tambayi wancan ya roƙi wancan ya roƙi, abin ya zama takassuran, fa inna ma yas'alu jamran. Annabi ya ce to kawai yana roƙon garwashi ne, garwashi na wuta, kamar yana roƙon wuta ne kawai. Haka annabi ya ce. Sai annabi ya ce fal yastaqilla, ko dai ya karanta ma kanshi riƙa yi kaɗan, aw yastakthir, ko kuma yi da yawa ya daɗa tara ma kanshi wuta, ko kuma ya karanta, ko kuma ya bari gaba ɗaya, don shi ne fi kyau. Domin wuta koya take ba mai santa, ko mai kankanta ta ba za ka ce bari ɗan wannan tun da kaɗan ce bari in ja ma kaina shigarta. Babu. Annabi ya faɗi ne a matsayin nuna cewa roƙo ba shi da kyau. Kun fahimta da kyau. Shi yasa shi mai ɗan ta'aliki a ƙasa ya ɗan ƙara ta'aliki, yake cewa wato wannan ƙauluhu takassuran ay liyukthira malahu mimma yastabi'u inda, ko da yawaita dukiyar shi ta wacce yake tara ta a wurinsa ta hanyar bara. Ƙauluhu wato yas'alu jamran ay yajlibu li nafsihi nara. Yana da annabi ya ce yas'alu jamran, yana roƙon garwashi ne, ma'ana yana jawo makan kan shi shiga wuta. Ashe kun ga sana'ar bara kawai mutum ya mai da kanshi tumasanci da bambaɗanci da roƙo da shi dai a bashi shi kenan sana'a shi. Ba za shi sana'a ba, ba za shi aiki ba, ba za shi leburanci ba, ba za yi kai kasuwa ba, duk abin da zai na halal ba za shi, sai dai kawai ya tashi ya je nan ya nemi a bashi, ya je nan ya je nan, shi kenan aikin shi. Da haka zai ci da kanshi, in ya kai ga iyali da haka zai ci da su. Wannan ga abin da annabi ya ci, wuta yake roƙan makan shi, yas'alu jamran falyastaqilla aw liyastakthir, ko dai yayi kaɗan ko kuma yayi da yawa. Allah ya tsare mu. Hadisin Muslim ne, Imamu Muslim ya fitar da wannan hadisin, sannan shi ma Ibn Majah ya fitar da shi, Ahmad fil Mustadrak ko kuma ce fil Musnadi, shi ma ya fitar da wannan hadisin. Na'am, hadisin mu na gaba.
وعن سمرة بن جندب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن المسألة كد يكد بها الرجل وجهه، إلا أن يسأل الرجل سلطانا أو في أمر لا بد منه. رواه الترمذي، وهذا حديث حسن صحيح. الكد الخدش ونحوه.
Na'am. Imam Nawawi ya ce wa an Samura tabni Jundubin, an karbo hadisin daga Samura dan Jundub, Allah ya kara masa yarda, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce innal mas'alata kaddun, ai ita roƙo tambaya wato ya kusa ce, ya kusa fuska ce. Kaddun wani ya kushi ne a ya kuddu bihar rajulu wajahahu, wanda mutum yake ya kusa fuskarsa da kansa. Kamar ka sa ne fuskarka da fatarta da komai fes-fes, sai ka sa kai ta ya kushe fatar gaba ɗaya ka koma ƙwarangwal. Dan Allah ina amfani. Duk annabi yana wasafa mana wannan dan ya nuna mana bara ba abin yi bace, roƙo ba abin yi ba ne, tumasanci da bambaɗanci da duk waɗannan abubuwa da ake ba abin yi ba ne, wanda wasu mai da su sana'a, kuma ana ta fama da yake gwamnati ba ruwanta, Babu ranar da zaka ce yaushe za a daina barace-barace a ƙasar nan, da wanda ake irin na kan titi, da wanda suke gasu nan, da na wanda ake irin na bambaɗancin duk da tumasancin, kuma har matasa su shiga cikin irin wannan harkar. Yanzu harkar jagaliya duk ba barace-barace ba ne. Ka tafi ofishin wani kansila ko wani ciyaman ko wani ɗan majalisa ko waye, a duk bara ce. Me yasa za ka je ka zubar da mutuncinka kana matashinka da lafiyarka? Allah ya baka lafiya da za ka tafi ka je ka nemi na kanka, kamar da za mu je wasu hadisai nan gaba. Kaga nabi wasafa abin da cewa ya kusan fuska ce, to ko ya kushi ko da zaka ji ne fito ma a fuska, ai wulaƙanta fuskar ka ne. Ku dubi irin tsagan nan da ake ta da ta jahiliya, ba ɓata fuska take ba. To balle har ka ya kushe ka fitar da tsokar da ke cikin fuskar ka sai kashi. Duk haka nabi wasafa bara ba wata ababa ce mutum ne ke ya kusa fuskarsa, illa an yas'ala ar-rajulu sultanan aw fi amrin la budda min. Sai dai in tambayar ta zama dole zai tambayi shugaba ne. Baitul mali, kamar da muka ji a baya hadisin Hakim bin Hizam, Umar ya ga cewa mabukaci ne, yana da haƙƙi a baitul mali, bari ya ɗauko ya bashi, amma ya ce ba zai karɓa ba. To idan shugaba ne ga wani abu a baitul mali kana da buƙata ka je ka tambayi, to sai dai in wannan annabi ya ce, ko kuma amrin labudda min, wani al'amarin da ba makawa sai ka ce a baka, a taimaka maka. Irin wannan kuma ana samun cikin al'umma, wanda za ka ga lallai mabukaci ne ya cancanta a taimaka mai, kuma shi ma in ya ce a taimaka mai ɗin bai laifi ba dan ya shiga cikin matsala. To sai dai irin wannan in shine haka ne bai istisna'i. In ko ba haka ba, to ya kusa fuska ka kake, ma'ana zubar da mutuncin ka kake kawai. Babu mutunci. Duk sanda ka zo ka ce ma mutane ko bani, wallahi daga nan baka da sauran daraja da kima a gabansu. Wannan abin da ke ta faruwa kenan har tsakanin masu da'awa. Daga sanda mai da'awa zai zama yana kai bukatun shi wurin jama'a, daga sannan mutane ba su ƙara sauraron shi. Yau sun ba shi, gobe sun ba shi, jibi sai kaga sun canza mashi fuska, dai kimar shi da darajarsa, kuma dai abin da yake karantar da su. In bai sami ƙana'a ba da wadatar zuci, bai sami abin yi da sana'a ba, dole ne mutuncin shi ta taɓuwa a cikin al'umma. To balle wani kuma wanda yake gama gari. Annabi wannan hadisi wato shi ma kamar yadda muka ji Imamu Tirmizi ne ya fitar da cikin kitabu zaka hadisi na 681, wa lafzu lahu, wa Abu Dawud fi zaka, Abu Dawud ma ya fitar da shi hadisi na 1639. Shi yasa can ya ce rawahu Tirmizi wa qala hadisun hasanun sahih. Al-kaddu, imamun nan yakan fassara wata kalma mai tsauri, kaddu, ya ce ai wato al-khadashu kenan, wani hawi, wato wani hawu shine ya kusa, sada kai ya kushi abu, kai ya kushe shi, shine ma'ana kaddu. To bara da roƙo da tumasanci ba komai ba ne face ya kusa fuska ka kake yi, kana zubar da mutuncinka. Na'am, hadisin mu na gaba.
وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أصابته فاقة فأنزلها بالناس لم تسد فاقته، ومن أنزلها بالله فيوشك الله له برزق عاجل أو آجل. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن.
Na'am.
يوشك بكسر الشين أي يسرع.
Na'am, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara musu yarda, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam man asabathu faqatun, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda talauci ya auka masa, faqa babu kina, alfaqau shine faqa, rashi, akwai rashin, wato ya zama babu, ta riga ta same shi. Fanzal habin nasi, sai ya ɗauki wannan talaucin nashi ko buƙata ya miƙa ma mutane, ya nemi mutane ne za su yaye masa talaucin. Lam tusadda faqatuhu, to ba za a toshe masa wannan talaucin ba, ba za su iya ɗauke masa talaucin ba. Domin dai su za ka yi ta ba gaya masa yau ina kaza, yau matsala kaza, su baka gobe, su baka jibi, gajiya za su su baka. In dai mutane za ka yi ta gaya ma babunka, sai annabi ya ce wa man anzala billahi, wanda duk talauci ya samu ya miƙa talaucinsa ga Ubangiji.
Ya nuna buƙatarsa ga Allah, Allah zai yaye mashi, Allah yake so ya mai mashi. Ya ce fayushikullahu lahu bi rizqin ajilin aw ajilin. To ya kusa gaggawa cikin gaugawa, shine ma'ana yushiku kamar yadda ya fassara shi, wato yusri'u kenan. Da gaugawa Allah zai yaye mashi wannan talauci ya azurta shi, ko dai cikin gaugawa lokaci na kusa ko kuma lokaci majinkirci. In dai Allah zai roƙa kullum ya koma ga Allah, shi yake nema Allah ya yi man, to ko Allah zai yaye mai ko nan cikin gaugawa ko kuma bayan wani lokaci mai tsawo. Can bayan kila ma an ɗau lokaci ya manta, kuma sai ka ga Allah zai tashi. So nawa ake samu wannan? Da yawa za ka ga wani yana cikin yanayi na babu, yana ta fama, amma ya koma ga Allah yana ta roƙon Allah, sai ka ga Allah ya buɗo mai ƙofofi na arziki. Shikenan talaucin sai zama tarihi. Wani kuma zai ta roƙon sai can kila ma ya lokacin 'ya'yan shi ya gama ma abin nan aikin, ya yi ritaya, in waye ya ƙarfin ya ƙare, sai kuma Allah ya luɗufa mashi ta hanyar 'ya'ya su gina mashi gida, abinci wannan ya kawo ya ajiye, wancan ya kawo arziki maya maya, riguna ya ta shirɓa iri-iri. Ko ba a samun wannan? Ko kaga haka wanda da ya nemi talaucin da ya auka mai, ya ce mutane ne za su yaye mai, to sai Allah ya bashi da mutanen. Wanda ya maida wannan abin ga Allah, to Allah zai yaye mashi ko lokaci na kusa ko kuma lokaci majinkirci, domin Allah shi ya dora mai kuma shine mai yayewa. Kaga ana nuna mana kenan duk sadda matsala ta samu to mu koma ga Allah, mu koma mu roki Allah. Allah shine mai yayewa. Kada mu raina addu'ar da muke yi. Shi Allah yana jin roƙo, yana jin addu'a ka, ya kuma san halin da kake ciki, kuma ba shamaki tsakaninka da ainihin buƙatar da kake so ya biya maka. An gane da kyau tsakaninka da mahalicci. Wannan hadisin mai shi mai takhariji yake cewa akhrajahu Abu Dawud fi Zaka. Shi ma Abu Dawud ya fitar cikin kitabu Zaka, hadisi na 1645. Imam Tirmizi ma ya fitar da shi fi Zuhudi, hadisi na 2326. Imam Ahmad fi Musnadihi shi ma ya fitar da wannan hadisi din. Ma'ana fa anzalaha bin nasi, can da ya faɗi wata kalma ce saukar da buƙatar ta shiga mutane, abi ma'ana ɗalaba raf'uha anhu wato bi anatihim lahu, lokacin da ya nuna masu gata ga buƙata ta, ku taimaka man, ku yaye man, to sai Allah ya bar shi da su. Yayin da ko miƙa ta ga Allah, dama Allah ya san shi mabukaci ne, ya san halin da yake ciki, sai Allah ya yi mashi. Shi yasa shi ana nuna mana ladabin ko da Allah zai jarabce ka da wani yanayi na babu, to wani ladabi ya kamata kai shine ka koma ga Allah. Shine mai yayewa, shine as-sami'u, yana jin ka, sannan kuma shine ar-razzaqu, shi zai azarta ka. Allah ya tsare mu da talauci, Allah ya azurta mu kuma ya ba mu wadata zuci. Hadisi sai ya ce yushi kuɗin nan bi ƙasar shini ay yusri kenan, cikin gaugawa Allah zai azurta shi, ya yi mashi damuwarsa. Hadisi na gaba.
وعن ثوبان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يتكفل لي ألا يسأل الناس شيئا وأتكفل له بالجنة. فقلت أنا. فقال: فكان لا يسأل أحدا شيئا. رواه أبو داود بإسناد صحيح.
Na'am, hadisin Thauban wanda yake gashi nan kamar haka. Ƙala ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ya takaffalu li Allah yas'ala nasa shay'a, waye zai lamunce man cikin ku sahabbai? Tunda annabi yana magana da sahabbansa, sannan kuma har magana ta zo gare mu, kuma hukuncin ya shafe mu har yau. Annabi ya ce, wa zai lamunce man a cikin ku cewa la yas'alan nasa shay'a, ba zai tambayi mutane komai ba, wa takaffalu lahu bil janna, ne kuma in lamunce masa aljanna. Ku dubi maganar kamar mai sauƙi ko? Ba za ka roƙi can baya mun karanto hadisi ne da ku cewa sahabi daga sanda ne bai maganar roƙo ko ka tambaya ko bulala hice na kan doki ta faɗo, ba zai ce wani mai koman ba, yana ga kamar yayi roƙo, sai dai ya sauko ya ɗauka sannan ya koma kan dokin.
Ka dube da sahabbai suke. To ina ma a ce ko kamantawa ake yi, ya zama kowa ya haƙura da arzikin da Allah ya bashi, ya sami wadata zuci. To yau bala'i ne aka jarabci al'umma da shi, neman dole mutum sai ya abin da ba zai iya ba. Su magabata can babu ruwansu, kowa irin rayuwar da Allah ya bashi ita yake, ko babu abubuwa da aka buɗo su waɗannan na rayuwar masu fitina, masu ɗaukar hankali. Mutum ɗakin shi zai ya ɗauko ciyawa ya sama ya rufe, shi kenan ko? Ya yi tabarma irin ta kaba ta da ita za a sa abubuwa, shi kenan a kwanta ita bacci. To yau fa sai ka sai abubuwan jin daɗi, su kuma kai ba kai kake kera su ba. Da ko ciyawa da za ka rufe ɗakin ka, zaga za ka yi bayan gari can gona ka yanko. Karan da za a yi kai za ka shuka ka girbe. Me dai abubuwan cikin sauƙi naka ne, kai kamar kai kake kera su kenan ko? To yau ko abubuwan da aka baibaye ake son rayuwa da su duk ba namu ba ne, sai an sa kuɗi kuma ba kuɗin, kuma so kake sai ka yi. To daga nan in babu imani shikenan sai kuma neman kuɗin ya za a yi, sai a zarmi, sai a tafi ko bara ko roƙo ko tumasanci ko bambaɗanci, in kuma shaiɗan ya shiga da yawa a tafi ma ga sata, a tafi ga kwaci. Kun ga musiba ta yawa kenan. To ya ce wa zai lamunce man, ba zai roƙi kowa ba, ni kuma in lamunce masa aljanna. Faƙultu ana, sai shi Thauban rawin hadisi sai ya ce ni ya Rasulallah, ni zan lamunce maka. Fakana la yasalu ahadan shay'a, daga nan Sauban baya tambaya kowa wani abu. Ku duba dan Allah, har ya koma ga Allah, saboda me ya ji garaɓasa. Abu mai sauƙi roƙo shi ba zai ƙara ba, tun da dai annabi ya ce ka lamunce man da kaza, ni kuma zan lamunce maka kaza. Yana ga wani kamar abu ne ko an baje shi ya za a ci masa, ita ce aljanna. Roƙo zai dogara da abin da Allah ya bashi, ba zai tambayi kowa ba, yana ganin akwai aljanna zai samu. Allah ya sa mu gane, Allah ya ba mu haƙuri akan abin da Allah ya ba mu, Allah ya ba mu koyi da waɗannan sahabban. Wani kila ko sunan Sauban bai sani ba. Sauban da sawun ake rubuta, ya sa Saubanu ko? Eh, saboda haka yana ashe kaga babban sahabi ne kenan. Rawahu Abu Dawud bi isnadin sahih. Sai hadisi na gaba, hadisin muna 535. Wa an ko wa an Abi Bishirin, an karbo shi daga baban Bishir. Kun ga akwai Bashir sana akwai Bishir ko? Shine Abi Bishirin Qabisa bin al-Mukhariq, shine sunansa Qabisa bin al-Mukhariq. Sunan ɗansa Bishir, ana masa alkunya da shi, ana ce mai Abi Bishirin ko? An karɓo hadisin nan daga shi Qabisa bin al-Mukhariq radiyallahu anhu qala, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce tahammaltu hamalatan, na ɗauki gabaran wani nauyi, ko na ɗora ma kaina wani nauyi, na ɗaukan ma kaina wani nauyi. Fataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam as'aluhu fiha, sai na je wurin manzo sallallahu alaihi wasallam ina tambayar sa game da wannan nauyi da na ɗora ma kaina. Faƙultu, ne sai ne ce ko haka ne? Faƙala, sai ya ce aƙim hatta tatiyana sadaqatu fa na amura laka biha. Da annabi ya ji nauyin da ya ɗora ma kanshi ya gamsu nauyi ne, sai annabi ce to tsaya, ma'ana ya gama mai bayani, tsauna har sadaka ta zo mana, sai kuma mu baka ka je ka sauke nauyin da ke kanka. An fahimci maganar? Ya je ya ɗora ma kanshi wani nauyi, nauyin da ya halatta a shari'a ka ɗora ma kanka shi, kuma ya fi ƙarfinka. To bayan nan kuma sai kai ma ka zo ka kai kukanka. To da ya kai kukan shi sai annabi ce to tsaya har sadaka ta zo mana. Sadaka irin ta zakka ake kama manzo kamar yadda kuka sani. Fa na amura laka biha, sai mu umarta a baka ita ka je ka sauke nauyin da ke kanka. Sun maƙala, sannan ya ce ya ƙabisatu, bayan annabi ya nemi ya tsaya ya zo a ba da sadaka a bashi je sauke nauyin da ke kansa, sai kuma annabi zai mai wa'azi. Kamar hadisin wa kenan? Ha? Hadisin Hakim bin Hizam. Da ya roƙi annabi ya bashi, ya sake roƙar shi ya bashi, ya sake roƙar shi ya bashi, sai kuma ya tsaye da shi mai wa'azi ko?
To haka shi ma da ya tsaya sadaka ta zuwa baka ka sauke nauyin da ke kanka, sai ya ce mashi, wato ya Qabisatu, innal mas'alata la tahillu illa li ahadi thalatha. Ya kai Qabisa, ka sani tambaya da roƙo ba fasa halatta sai ga ɗayan abu guda uku. Sai ɗayan abu uku suke halatta yin roƙo. Wato ana so ana mana shi musulunci duk abin da ya haramta, to akwai kuma inda za a istisna'i wani abin ko? A ce kaza sai an sama mafita ma wasu cewa to sai dai kaza kuma ya halatta ayi. Kuna fahimta da kyau? To shine a nan wurin sai annabi ya ce mai bai halatta mutum ya roƙo ba sai ga ɗayan abu guda uku. Rajulun tahammala hamalatan, mutumin da ya ɗauki gabaran wani abu na nauyi da ya ɗora ma kansa wanda ya halatta kuma ya ɗora ɗin. Fahalallahu mas'alatu hatta yusibaha. Ya halatta ya roƙo a bashi har sai ya sami abin da ya roƙa ɗin, ya halatta ya ta roƙo har ya samu. Sun mayumsiku, to idan aka bashi abin da zai sauke wancan nauyi da ya ɗora ma kanshi, to daga nan fa shi kenan kuma sai ya daina ci gaba da roƙo. Ina jin ba ku fahimta ba. Misali, kai ne ana rikici ba fata ba da Malam Umar da Malam Labaran kan kila wata 10,000, wani ya karɓa yana cewa to ba ni na, a'a, ana ta rikici har abin yana nema ya taɓa mutunci, ya taɓa maƙwabtaka. Sai ka zo ka ce me ya haɗa ku? Ce 10,000 ta ce ya karɓa. Eh, ya yarda ya karɓa, amma ya ce ba zai ban ba, ko dan bai da ita, ko kuma dai ce to ku yi haƙuri duka, kai na ga 10,000, zan kawo maka 10,000. Kuna fahimta? Kai da ka ce za ka kawo 10,000, kai ma baka da ita. Shine tahammala hamalata. Kai ma kai da yanzu rikicin kake so ka warware, ko ya haƙuri kai ka ƙyale, yanzu zan kawo maka 10,000, to na haƙura da Allah kan ƙara jin magana. To sai ka zabura, sai ka tafi kuma wurin wa? Wurin Malam Balarabe, ko kila shine Alhaji mai hannu da shuni. Kana zuwa sai ka ce da Allah abin da yake so shiga ka kama 10,000, ba ma ya kai mai wani bayani ba. Kuna fahimta? Sai ya kawo maka, sai ka zo ka kawo mashi, shikenan ka kashe waccan wutar. To kuɗi da ka karɓo wurin shi menene ne? Bashi ne. Yana nan yana jiran kai ka biya shi. To ka yi bara tun da kai ma ba ka da shi, ka je ka roƙa inda ka san za a baka, dan ka zo ka ba Alhaji Balarabe kuɗin can, ya halatta a musulunci. Amma idan ka yi bara aka baka 10,000 ka bashi, to daga nan fa ba ci gaba kuma za ka da bara ba. Iya wannan aka halatta maka taurara matsala da ta faru wacce ka je ka warware. An fahimci misalin? To wannan shine annabi ya gaya mashi ɗaya abu ɗaya kenan da yake halatta a yi bara yayin da ka je za ka yi ƙoƙarin warware wani rikici da wasu ke ciki. Shi yasa sai annabi ya ce summa yumsiku, in abin ya warware to shikenan kuma sai ka daina bara. Wa rajulun asabarhu ja'ihatun ijtahat malu ko malahu. Na biyu, mutumin da wani annoba ta sami dukiyarsa ta ɓata wannan dukiyar, ko gobara ko irin ambaliya da aka mutane wajen haɗe jamana, nomanka ne gaba ɗaya nan za shi za ka ci ciki za ka sayar, kuma ruwa ya zo ambaliya ya ɓata shi. Kaga wannan ja'iha ce, ko sata a sace kuɗin ko ai waye ko duk dai irin wannan ita ce ja'iha. Mutumin da wata annoba ta faɗa ma dukiyarsa ta ɓata dukiyar ta zama ta lalace babu ita, ko an sace ko waye ne, to shi ma fahallat lahul mas'alatu hatta yusiba qiwama min aishin. Ya halatta ya roƙo yayi bara har ya sami abin da zai iya tsayuwa da rayuwarsa. Shikenan shi ma jari ne ya zari ya je abu annoba ta auka ya lalace ko aka sace ko kuma gobara, to kuma sai ya yi roƙo, kuma ya kamata dama ai a taimaka mashi ko? To da zai abin da zai iya tsayuwa da rayuwarsa, inda zai riƙa kawa mai gida ne ga iyali, cikin sana'an nan yake cin yake yau cefa ne babu, ya halatta yi abin da zai wato rayuwar shi za ta tsayu. Shi ma auƙala sidadan min aishin, ko abin da zai iya toshe duk wani abu na rayuwarsa, shi ma ya halatta yi su a wannan lokaci tun da ya shiga cikin matsala.
Na uku, wa rajulun asabarhu faqatun, da mutumin da shi kuma talauci, faqa shine faqaru kenan, talauci ya auko masa, ba wai gobara yayi ba, ba wani abu ba, da halinsa da wadata shi kawai Allah ya jarabce shi, abin aka nema aka rasa ya lalace, ya shiga kuma cikin wani hali na kakanika. Ba ana samu ba, Allah yana jaraba baya da duk abin da ya so. To shi ma irin wannan mutumin da ya shiga wannan matsalar, shi ma ya halatta ya yi roƙo. Shi ne rajulun Asabar faqatun hatta ya kula thalasatun min zawil hija min qaumihi, har ya sami shaida daga mutum uku daga cikin masu hankali cikin mutanensa cewa lallai wane yana cikin halin kakani kai. Wani ma ya ce wane fa yanzu gaskiya garin yayi zafi, wane ma ya ce ai larura, yana cikin larura, abin tausayi ne. Mutum uku zai shaida akan shi cewa ya shiga cikin matsala, to shi ma ya halatta wato yi bara kenan. Kun gane da kyau. Yace laqad Asabar fulanan faqatun, su uku nan duk su ce haƙiƙa babu ta sami wani, talauci ya same shi. To shi ma fa halallahu almas'alatu hatta yusiba qiwama min aishin, ya halatta ya bara ya roƙo har abin da zai iya tsayuwa da rayuwarsa na ɗan abin da za a ci a sha, kuma har da fatan Allah ya yi mashi. Aw qala sidada min aishin, shi ma haka annabi ya ce fa ma siwa hunna min almas'alati ya qabisatu suhutin. Dama qabisa ne annabi ke mawazin ko, har Allah ya samu ma muka samu muka ji. Sai ce to banda waɗannan fa ma siwa hunna, duk wani roƙo in ba ta waɗannan faskoki guda uku ba, min almas'alati, na bara da za a yi, ya qabisatu, ya kai qabisa, ya ce suhutin. Annabi ya ce haramun ne, haramun ne, bai halatta bai akuluha sahibuha suhutan, wanda duk zai bara ba ta wannan hanya ba a bashi je ci, to yana cin ne a matsayin cin haramun. Ashe kun ga bara ba ta da kyau yan uwa. Roƙo, tumasanci, bambaɗanci, wulaƙanta kai ba shi da kyau. Ya zama mutum sana'a shi kenan, har ma ya baya jin kunya ya mai da abin kamar sana'a, wanda yau ga ta nan ta yi yawa. Allah ya rufe asiri. Wannan hadisin Muslim ne, shi ma Imam Muslim ya fitar da cikin kitabu zakat, hadisi na 109, wal lafzu lahu, wannan lafazin sa ne. Wa Abu Dawud fi zakat, hadisi na 1640. Imam Ahmad fil Musnad shi ma ya fitar da hadisin. Ya ƙara fassara mana tahammala hamalata, ya ce alhamalatu hiya almalu allazi yatahammaluhu al-insanu ay yastadinuhu wa yadfa'uhu fi islahi dhatil bayn, wato bashin da mutum zai ɗaukan makan shi dan ya je ya tunkuɗa wani rikici da ke tsakanin mutane, a sami islahi zatil baini, kal islahi baina qabilataini, kamar rikicin da zai haɗa kabila da kabila, ko mutum da mutum, ko wani da wani, duk dai wani abu ka je ka shiga wani rikicin da kila sai an ɗauki nauyin da a sannan ba za a iya warware shi ba, amma ka je ka tsaya ka warware, to ya halatta daga baya ko da tambaya ce a yi dan abi a zauna lafiya, wannan ya halatta. Imam Nawawi yakan fassara wasu kalmomi. Alhamalatu ya ce bi fatihil ha'i, shine an yaqa qitalun wa nahwuhu baina fariqain, shine hamala, rikicin da zai ja har ya zama yaƙi ya auku tsakanin ɓangare biyu. Fa yuslihu insanun bainahum ala malin, sai wani mutum ya zo ya sulhu tsakaninsu ta hanyar wata dukiya da zai bayar, ya tahammaluhu, wanda shi zai ɗauki abin a gabara kansa, wa yaltazimuhu ala nafsihi, ya ce abin yana kan shi, shi yanzu shi zai ba da abin, a yi haƙuri a daina. Shi ne ake kira wato hamala, yadda shi Imamu Nawawi ya fassara shi da kanshi. Wal ja'iha, me yake ce ma ja'iha? Yace alfa, wato al'afatu tusibu malal insan, wani annoba da zai auka ma dukiyar mutum, ta auka ma dukiya. Kuma wannan da yawa tana faruwa ko a ce an yi gobara ta cinye shagon, an yi gobara ta cinye kasuwar, an yi gobara ta cinye mai gida da duk ɗan komai, irin waɗannan abubuwan dai, to shi ake kira da fa wato ja'iha. Wal qiwam bi kasarin ay bi kasaril qafi wa fatiha, ana karanta shi qiwam, ana karanta shi qawam, kowane daidai ne a lugha. Shine abin da zaka tsaye da shi a rayuwarka. Tsayuwa shine kila ka iya cin abincin safe, ka ci na rana, ka ci na dare, yadda ba za ka Rasu ba, ko ba za ka mutu ba, ko ba za ka shiga wani hali na larura na rashin lafiya ba. To abin da za a baka dan ka tsayi da wannan kai bara shi yayin da ka shiga wannan matsalar ya halatta a musulunci. Shine kiwam. A yake cewa huwa ma yaqumu bihi amrul insan min malin wa nahwihi. Shine abin da al'amarin mutum zai tsayi na dukiyar da zai yi bara a bashi dan abubuwan shi su tafi ba tare da ya shiga wata larura ba. Wasidabi bi kasari sini ma yasuddu hajatal mi'wazi wa yakfihi. Abinda zai toshe buƙatar mabuƙaci ya ishe shi, shi ake kira wato asida. Alfaqatu shine alfaqaru, alhija shine alaqlu kenan, mabuta hankula da cewa na bai da shi. To lalle a lokacin in an taimaka an bashi an yi daidai, in an hana shi to ya halatta je roƙo, bai laifi ba a shari'a. Ashe kun ga akwai inda roƙo ya halatta kenan a irin waɗannan wuraren. Kuma irin sai yau za ku ga irin su, wani zai zo masallaci da ka gan shi kaga babu. To amma saboda mabarata da suka mai da bara sana'a, sai ka ga shi ɗin sai a nemi a yi mashi kuɗin gora da su. Ko ba daidai ba ne. Wanda ya zo babu shi, kai da ka gan shi kaga halin kakanika, wani har hawaye yake, wani hafari zai ce bai da abin da 'ya'yan shi za su ci yanzu a gida da ya baro su, ya rasa yadda zai aikin na kwadagon ya ji ne ma babu, leburancin babu. Kuma haka Allah ke jarabtar bawa, yayin da wani kuma shi na can dukiyar kamar shi ke ba kanshi. To irin wannan sai a bashi, in ko an hana shi ba a bashi ba ya halatta zo roƙa, kuma bai laifi ba a shari'a. Allah ya sa mu gani. Hadisin mana ƙarshe a babin, an Abi Huraira, an karɓo daga Abu Huraira radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda, anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam qal, an karɓo daga manzon, wato ya ce manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce, laysa al-miskinu allazi yatufu ala an-nasi tarudduhu al-luqmatu wal luqmatani. Ba miskini ba ne wannan, ba a lissafa cikin marasa shi, ba a lissafa cikin fakirai, wato wanda yake kewayawa ƙofar gidajen mutane loma ɗaya ko biyu ta mai da shi, ma'ana shi kawai roƙo ke da ɗan abin da zai ci, shi kenan kuma ya wadatu. Wannan ba miskini ba ne. Kamar ka fassara da yadda almajirai makaranta ƙur'ani suke bara, ko ba haka ake ba? Masu tafiya neman ƙur'ani da ba bara suke ta wai tafiya neman bara su tara kuɗi ba, yasa ba za a gansa kan titi ko a danja ko a bara ba ta da lokaci ba, kawai ta neman loma ce kawai. Karatunsa yake na allo, saboda yunwa ita ba ta da magani, ko ba da aka iya da ita, da yadda zai maganin yunwa. Gardin yana karatun ƙur'ani ba zai tashi ce ci ba, a ce da wani maganin ta, to ba zai bar wannan karatun ba. A to yana kai su faka ga sallah ma ba su tashi su yi wani lokaci. Sallah ta farillan nan ba su damu da yanta ba. Gardi in ya kai gardi, karatu zai zauna ya ta inda da mai kama shi wanda za su yi bara shi su kama, ya zauna ya ta karatun shi. Sallah ma ba yi yake ba. To wanda bai sallah kaga baran ma ya fita wanda da yadda zai to dole take sa ya fita ya je can a bashi, ya je da ya samu ya ci shi kenan zai kuma ci gaba da karatu. Annabi ya ce irin wannan ba miskini ba ne. Laisal miskinu alladhi yatufu ala nasi tarudduhu luqmatu wa luqmatani. Kun gane karatun? Wa tamratu wa tamratan, wanda aka bashi dabino ɗaya ko biyu shikenan ya ishe shi. Sai annabi ya ce walakin al miskina alladhi la yajidu ghinan yughni. Miskini shine wanda bai samun wadatuwar da za ta wadatar da shi. In ma'aikaci ne, dan albashin bai kai wata. In ɗan kasuwa ne, ribar da ake cewa ba ta isa, ana ta shiga cikin uwar riba, uwar kuɗin. Ko in manomi ne ya noma, noman bai kai mai shekara ta dawo ya ƙare. Shi ne wanda yake la yajidu ghinan yughnihi, bai samun wadatar da za ta wadatar da shi. Wala yufdanu lahu fa yutasaddaqu alai. Kuma mutane ba sa fahimta, ba su ganewa wane fa yana cikin mana ma fa mabukaci ne, ba su fahimta, ballantana ma su bashi sadaka. Shi banda haka wala yaqumu fa yas'alan nasa, kuma shi bai tashi ya roki mutane. Kun fahimta? Bai da wadatar da take isar shi, mutane kuma ba su ganewa shi mabukaci ne, shi kuma bai tashi ya roƙa. To wannan shi yake kira miskini, wanda an tashi zakka ake bashi, in an tashi sadaka ake bashi.
Saboda shi baya zuwa zuba da mutuncin shi. Duk da yana da buƙata, abin da yake da shi bai kai mashi, amma bai zuwa zuba da mutunci. Shine in an gane to shi ake ba sadaka, tun da shi ba zai zo ya ce ai roƙa a bashi ba, bai zuba da mutuncinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna to ga mabukaci shi ake ba sadaka, shi ko wancan ba a saka cikin miskinai, shi buƙata ce ta abinci, ya ce koshi shi kenan zai koma ya ci gaba da abin da yake yi, ba ruwan shi da mai da bara wato sana'a. Wannan hadisin Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Imam Bukhari fi zakati hadisi na 1479, Muslim shi ma fi zakati hadisi na 101. Qawluhu wala yaftanu alahu bi ma'ana la, wato la tusbiruhu, haka ne, la tusbiruhu wa katama haluhu wa ma huwa fi. Shi yanayin da yake baya ba a iya gane shi balle a gane halin da yake ciki, sannan kuma ya ɓoye halinsa, baya nuna shi mabukacin ne kuma alhali mabukacin ne. To sai sharhin da Ibn Usaimin ya yi babin gaba ɗaya a taƙaice, ko in ce daga inda muka karanto kenan, ɗan sharhin da ya mara yawa, shafi ɗaya, ya ce hadhihi ahadisu fi bayani wa'idi, wato wa'idi man sa'ala an-nasa amwalahum bi ghairi daruratin. Wannan hadisai da Imam Nawawi ya kawo su ne don ya bayanin narko game da wanda ke tambayan mutane dukiyarsu ba tare da larura ba. Narko tunda an ce kaza haramun, kaza ba kyau, kaza kaza, kaga yin mutum yi narko ne ba daidai ba ne kenan. Imam Nawawi ya kawo su don ka gane bara ba sana'a bace. Kamata yayi da gwamnatocinmu na sama da na ƙasa duka da malamai a ɗauki hadisan nan a ta karanta mu mutane su birni da ƙauye, sannan kuma hukuma ta sa ido, kowa ya haƙura ya koma ga in wata larura gare yana da ɗan wanda zai ci da shi ya koma ya ci da shi, an wanda ba za su iya ba gwamnati ta ɗauke su ta je ta ci da su, shikenan sai a zauna lafiya, mutuncin mu ya dawo. Amma da an zo sai ka ga bara ita ce gashi na yau mutum ya shigo gari a matsayin shi na bako daga wata ƙasa, yana zuwa yadda zai fassara cewa ga ƙasa yadda take, ya biyo titi wanda zai tafi ina an tare shi da bara, ya je nan ya ga bara, ya je ce ya ga dandazon mutane. Kuma a gefe guda a ce ƙasa tana cikin ƙasashe masu arziki a duniya, tana da akwai, bai kamata a ce 'yan ƙasa suna cikin haka ba. Allah ya sauƙaƙe. To wannan dole sai hukuma ta shigo, in ba hukuma wa'azi kaɗai baya isarwa. Fa fi hadisi Abi Hurairata anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, hadisi Abi Hurairah Allah ya ƙara masa yarda, annabi cewa ya man sa'ala an-nas amwalahum takassuran fa inna ma yas'alu jamran falyastaqilla aw liyastakthir, yani man sa'ala an-nas amwalahum liyukthira biha mala. Abinda hadisin ke nufi, wanda yake roƙon mutane dukiyarsu don shi ya yawaita tashi dukiyar, ka roƙi wancan, ka roƙi wancan, dan kai ka yawaita taka ta hanyar bara da roƙo, fa inna ma yas'alu jamran, to ya sani fa garwashin wuta yake roƙowa, falyastaqilla aw liyastakthir, ya roƙa kaɗan ko ya roƙa da yawa, inna ko in istakthara zada al-jamru alaihi, in ya roƙa da yawa to yana ƙara ma kanshi garwashi ne na wuta. Wa in istaqalla qalla al-jamru alai, in ya karanta kaɗan to garwashin wuta zai zama kaɗan akan shi. Wa in taraka salima min al-jamri, in ko ya babbara ya daina roƙo to sai ya kuɓuta ma daga garwashin wuta, ba ruwan shi da shiga cikin wuta kenan, tunda ya tsaya akan iya abin da Allah ya wadata shi da shi. Allah ya sa mu gane. Fa fi hadha dalilun ala anna su'alan nasi bila hajatin fi kaba'ir dhunub. Kaji ma Ibn Usaymin abin da ya ce, ya ce wannan yana nuna mana, yana nuni bisa cewa roƙon mutane ba da buƙatar roƙonsu ba, min kaba'ir zunubi, yana cikin manya-manyan zunubai. Kaji wata magana ma ni da yau na fara jin ta. Eh, kaba'ir zunub, kaba'ir zunub su ne su alfasha, su zina, su shan giya, su ake ce kaba'ir zunub, manya-manyan zunubai wanda sai ka tuba ka bari zunubin su. Ƙananan saga'ir zunub su ne wanda ake fata ta hanyar yan ayyukan ka na gari Allah ya karɓa ya yafe maka su. Ko kaba'ir zunub sai mutum ya tuba ya bari. To amma yau ana gi kamar mutane ko a jikinsu malam. Summa zakara ahadisa minha anna man anzala hajatahu wa faqatahu bin nasi fa innahu la tuqda hajatuhu.
Sannan ya ambata mana hadisai ga sunan da muka jijji daga cikinsu. Sun Annabi ke cewa duk wanda ya saukar da bukatarsa da wato ga mutane su za su biya mashi, to ba za a biya masa ba. La'anna man ta'allaqa shay'an wukila ilai. Duk wanda ya wato ya ta'allaka bukatarsa ga wani, to sai a wakala shi gare shi. Baka ɗora buƙatar ka allaka ta ga Allah ba, to sai a bakka da wannan abin. Wa man wakkala ila nasi, ko haka ne? Man wakkala ila nasi amrahu fa innahu kha'ibun la tuqda hajatuhum. Duk wanda ya wakkala bukatarsa zuwa al'amarinsa zuwa ga mutane, to lalle ya taɓi, kuma bukatarsa ba za ta biya ba. Haka zai ta yi, ba za ta biya mashi ba. Ko za ta biya ne? Wanda aka jarabce su da roƙo za ka ga suna bari ne, kullum za su yi ta yi har mutuwa, Allah ya tsare mu. Li'anna man ta'allaqa shay'an, haka ne, ya ce wa yastamirra da'iman yas'alu wa la yashfa wa la yashba. Haka zai ci gaba yana ta roƙon nan har abada, da'iman wala yashba, kuma ba zai ƙoshi ba, ba zai ƙoshi ce yau ya wadata ya daina ba. Allah ya tsare mu. Wa man anzalaha billahi wa atamada ala Allah wa tawakkala alai wa fa'ala al asbab allati umira biha fa innahu yushiku an tuqda hajata. Wanda duk ya miƙa bukatunsa zuwa ga Allah, ya dogara da Allah, ya tawakkali ga Allah, sannan ya bi sabubba wanda aka yi umarni a bi wajen samun biyan buƙata ɗin, kuna ganewa? To wannan lallai cikin gaggawa za ka ga an biya masa bukatarsa. Eh, kai ne ka koma ga Allah yau baka da shi, ka fita kasuwa kana nema, kuma ba shine sababi ba. Ka tafi kana leburanci, ka tafi noma gona, ka tafi sana'a, ka tafi aiki, ka tafi, wannan su ne asbab. Ba wai ka dogara da Allah ka je ka kwanta a gida ba. Allah ba ku mu samu ba komai, ai dai Allah ya ci da ni ina gida ma za a kwankwasa a kama kai, za ka kashe kanka. Fita ka tafi ka bi sababi na nema na samu, sannan kuma sai ka ce Allah kawo. Kamar yadda tsuntsu yake zai waye gari cikin kururin sa ba komai, ya fiffaka ya faffaka fikafikansa, sai ya tafi ya tafi nema. Kafin yamma sai ya dawo kururin shi ya cika dam, saboda mai ya dogara da Allah kuma ya tafi nema. Shine tawakkali ba tawakuli ba. To wanda diye wannan, wallahi zaka ga an biya masa bukatarsa. Yau matasan mu da za su gane wannan fiqihun, zama kai ta zagin gwamnati, kana zagin shugabanni, kana tsine masu, wani dan mai halin unguwarku ya wuce ka dura masa zagi, to wannan ba zai kai maka ban. Za ka shekara 100 kana zagin su, kai baka fita ka tafi ka kama sana'a ba, ka je kai leburanci ba, ka je kai kasuwa ba, kullum kana zaune kan kwalbati ko kwana gidanku, mai dan hali wuce ka zage shi, wannan ba zai amfane ka ba, ko ba shi zai sa ka samu ba. Su kuma abin da Allah ya ba su ba zai rage musu ba. Saboda haka ba daidai ba ne ka kama sabubba sai kuma ka dogara da Allah, sai ga Allah ya baka. Shine wato abin da ya kamata. Ya ce li anna Allah subhanahu wa ta'ala ya qul, domin ga abin da Allah maɗaukaki yake cewa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Duk wanda ya dogara da Allah, Allah zai isa masa. Eh, inna Allah balighu amri, Allah shine ke isar da al'amura ga bayansa, duk abin da ka roƙa sai ya baka. Wa zakara hadisa Qubaisa annahu jaa yas'alu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi hamalatin tahammalaha. Sai kuma Imamu Nawawi ya ambata mana hadisin Qabisa, ko wanda Qabisa shine ya zo wurin Annabi yana tambayar sa game da wani nauyi da ya ɗauka makansa, fa amarahu an yuqima indahu hatta ta'tiyahu sadaqa. Sai Annabi ya umarce shi ya tsaya har sadaka ta zo, fa ya amara lahu biha, sai ya umarta cewa a bashi. Wa zakara sallallahu alaihi wasallam anna al-mas'alata la tahillu illa liwahidin min thalathatin. Daga nan sai Annabi ya gaya masa bara ba ta halatta ko roƙo sai ta ɗayan abubuwa guda uku. Rajulun tahammala hamala, mutumin da ya ɗauki wani nauyi a kansa, yani iltazama fi zimmatihi li islahi zatil bayn, shine ya ɗaure ya lazimta ma kanshi wani nauyi domin gyara tsakanin mutane masu rikici. Fa haza yu'ta, to irin wannan in ya ɗauko ma kansa nauyin ya zo ya ce gashi a taimaka, sai a bashi. Ai tana faru ko a masallatai ko kaga mutum ya zo abubuwan ga an rasa yadda za a yi, sai kaga cewa to yanzu dai a ranta a bashi, daga baya kuma a nemi taimako a mayar da abin da aka ranta. Kaga wannan duk tahammala hamalata ne domin a warware dai wannan matsala ɗin ko.
Ya ce to wannan fa haza yau da walahu an yas'ala hatta yusibaha, za a iya bashi kuma sannan zai roƙo har ya sami abin da ya kamata don ya warware can matsala ɗin. Summa yumsiku wala yas'al. Idan ya warware kuma ya sami abin da ya warware matsalar, to fa sai ya kame, ba zai ci gaba da roƙo ba, ya mai da abin sana'a kenan. Don akwai wasu wanda suke wannan ko? Daga nan kuma sai ya zama shine shugaban bara kullum, ana kaza kaza kaza. A'a, an gama wannan matsala shikenan, kai kuma bara ta zama shikenan an kulle ta da gare ka. Wa rajulun akhar asabarhu ja'iha. Mutume na uku, na biyu da ya halatta shine wanda annoba ta auka ma dukiyar shi, ijtahad mala, ta bata masa dukiya, ya ce kanarin kamar wuta, wa gharaqin kamar wato nutsewa cikin ruwa, shine kamar misalin da muka kenan yanzu wajen haɗe jabana sun sami annobar ambaliyar ruwa ko wadu ko makiya ya faɗo kamar zai da yake a Zamfara ɗin nan, auka ma mutane ƙauye guda, kwashe masu dukiya, a banka ma garin wuta. Kaga wannan bala'i ne, Allah ya tsare mu. Wa ghairi zalika, da wani wannan, ya ce fa yasalu hatta yusiba qiwaman min aishin. Ya halatta shi ma ya roƙo har ya sami yadda zai tsaye da rayuwarsa. Wasalisu, na uku, rajulun kana ghaniyan faftaqara biduni sababin zahiri. Mutum ne da can mawadaci ne, yana cikin halinsa da kwanciyar hankali da rufin asiri, faftaqara kuma sai talauci ya auko masa, biduni sababin zahirin, ba tare da wani sababi karara da zaka ce kaza ne ja ba, kawai bala'i ne daga Ubangiji. Ana samun irin wannan ko? Kuma mutum da ga dukiya kuma ce ta duk a rasa, kamar sa mata wuta, a rasa me dalili. To irin wannan, wa biduni ja'ihatin ma'lumatin, ba wata annoba ce ta auka masa ba, fa haza lahu an yas'ala, shi ma ya sami dama ya roƙo. Lakin la yu'ta hatta yashhada thalathatun min ahli al-uquli min qaumihi. Sai dai ba za a bashi ba sai an sami mutum uku sun shaida cewa eh, mabukaci ne, ya shiga cikin buƙata yanzu. Kun ji wani ƙarin bayani. Ba wai kawai da ya sai an sami shaidu lalle wane yanzu yana cikin buƙata a taimaka masa. Eh, bi annahu asabahu faqatun wa yu'ta bi qadari ma asabahu min al-faqri, sai a bashi gurgurdan abin da ya same shi na talauci domin fita daga wannan kangi, tunda su musulmi an san su da taimaka ma juna. Fa haula'i thalathatu humul ladzina tuhillu lahumul mas'ala. Wannan kashi uku su ne roƙo ya halatta a gare su. Wa ma siwa zalika fa inna rasula sallallahu alaihi wasallam qala, duk wanda ba su ba ga abin da manzo ya ce, wa ma siwa hunna min al mas'alati ya qabisa, wanda ba su ba ya kai kabisa, roƙo game da su wato suhutun haramun ne, ya kula ha sahibuha suhutan, mai yanta yana ci kawai a matsayin haramun yake ci. Wasu hutu huwal haramu wa summiya suhutan, shi suhutu shine haram, an ambace shi da haka li'annahu yashatu barakatal mali, domin yana kwashe albarkar dukiya. Maroƙi da wahala ka ga wata albarka ta tare da shi, haka zai ta rayuwa tun da kullum abu ne na mutane ke matsa su bashi, haka zai ta rayuwar shi. Allah ya tsare mu. Wa rubbama yashatul mala kulla, zai ma iya kwashe dukiya gaba ɗaya babu, yana roƙon komai ya kasa zama. Fa yakunu alaihi afatun wa gharamatun tushatu malahu min aslihi, sai ya zama ga bashin ya ci, a ga roƙon yana yi gefe guda kuma abubuwa suna ta samun shi na lalata dukiyar da kuma wasu garama, shine tara yau ana bin shi kaza, kullun cikin haka yake, wanda za su bata masa dukiya ya zama bai da komai. Allah ya tsare mu. Wannan shine ƙarshen babin wanda yake ya kamata a yi yawan karanta shi a wannan zamanin namu, kuma a cikin al'ummar mu, society mu, birni da ƙauye, gwamnati ta taimaka a rage irin yanayin da muke ciki na barace-barace, a nuna ma mutane ƙana'a da wadatar zuci. Allah ya samu mu dace, Allah ya ba mu iko haƙi da abin da muke karanta.